Salamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Jirgin su ya sauka lafiya, bayan sun firfito suka nufi inda aka tanada don fakin motoci. Da sauri Nasir ya ƙaraso gare su yana yaƙe baki, kallo ɗaya Akif ya masa ya ɗauke kai. Ya kama hannun Aniya ya yi gaba, gidan naku da yake inda sabo ya saba. Ko a jikin shi. Gogon naku da yake inda sabo ya saba ko a jikin shi. Ya yi ta hira da iyayen shi da ‘'yan uwa ana dariya. Sun ƙaraso kowa ya shiga motar da za su tafi, inda Nadiya ta so shiga mota. Nasir ya yi ta tsatstsare ta don gani yake kamar ba mai kallon su. Akif ne ya buɗe murfin motar da yake ciki ya mai wani kallo mai cike da ma'anoni. Saurin kama gaban shi ya yi ya ba ta guri, ai kuwa wuf ta shige motar da Hajar take. Anty Murja kuwa tuni ta je wuya, baƙin ciki kamar ya kashe ta. Ta rasa ƙaddarar da ke bin rayuwar ahalinta. Da farko ƙaninta, sannan ɗanta mafi soyuwa gare ta, yanzu kuma ɗan da ya rage mata kamar tsoka ɗaya a miya. Banda jaraba ita ba ta ga wani abun so a jikin mayun yaran nan ba. Ga mata fal a gari. Al'amin ne ya jijjiga ta ya ce, ya dai madam, wa kike zagi haka ne? Ba kowa fa. Ta amsa tana ƙara tsumewa. Haka suka isa gidan da za su kwana kafin washegari su koma gidan da za su zauna. Suna isowa Hajar ta kama Aniya ta ce, "Princess ɗin Daddy, mu je a yi wanka ko saboda gajiya." Ba ƙaramin daɗi hakan ya yi ma Akif ba don sai da ya murmusa. Haka ta yi mata wanka suka yi sallah sannan suka dawo cin abinci. Nadiya ce ta fara tashi gun cin abincin ta tafi ɗaki don ba ƙaramin takura mata Nasir ya yi ba. Duk yadda Hajar ta so Aniya ta bi ta su kwana tare ƙin yarda ta yi. Don haka dole ta haƙura ta bar ta. Akif ya ce, "Princess, a je a yi barci, gobe za ki fara zuwa school." Ta ce, "To, good night Daddy, good night Mommy." "Good night Mommy Hajar, good night everyone, love you." Ta faɗa tana tafiya ɗaki bayan ta yi wa Akif kiss a goshi. Bayan ta tafi su ma ba wani zama suka yi ba, kowa ya kama gaban shi. Inda Nasir ya ma iyayen shi sai da safe da alƙawarin za su dawo da matar shi gobe in Allah ya kai mu. Ya fita yana ƙunƙuni don ya so a ce ya ɗan samu keɓewa da Nadiya ko yaya ne. Shi ya sa ma bai taho da matar shi ba gudun sa ido. A haka ya ja motar shi ya gaba. Akif kuwa sai da ya ga kowa ya tashi sannan ya tashi ya duba don ya tabbatar ko Nasir ya tafi. Don shi yanzu ba yarda da shi yake ba ko kaɗan tunda ya bari ya gano halin shi. Dole ya sa wa al'amuran shi ido yanzun kuma. Kulle ƙofa ya yi sannan ya je ya murɗe ƙofar ɗakin Nadiya ya ji ta a rufe, ya juya ya wuce masaukinsa. Nadiya na ji an taɓa ƙofa ta ƙara ƙanƙame ‘yarta, ita dai Allah ya sani ba ta yi farin ciki da sake haɗa gari da Nasir ba. Yanzu shi kenan rayuwarta tana cikin kwale-kwale, damuwa da tashin hankali. Oh Allah ka kawo min ɗauki. Ta faɗa tana sakin marayan kuka, sai da ta yi mai isarta sannan ta ba kanta haƙuri, kafin barci kuma ya yi awon gaba da ita. Akif na shiga masaukinsa bayan ya watsa ruwa ya gabatar da sauran ‘yan abubuwan shi na rayuwa. Sannan ya zo ya kwanta. Nan ya fara tunanin haɗa Princess ƙawance da wannan little angel ɗin, sai dai shi ma ba ta san shi ba, but insha Allahu zai haɗa su Princess have to learn so much daga gare ta. Da wannan tunane-tunanen barci ya yi awon gaba da shi shi ma. Washegari Ummi a daddafe ta ƙarasa komai yadda ta saba, haka kawai yau ta tashi da faɗuwar gaba. Ga tsinkewar zuciya tana dai ta karanto addu'o'inta. Ta ɗan ji sassaucin abin sosai. Arifa da ke lura da ita ta ce, "Ummi, lafiya kuwa? Na ga yau kwata-kwata ba kya cikin nutsuwa. Ko ba ki da lafiya ne?" Ummi ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Ba komai, shi kenan tunda kin ƙi gaya min, ba ma zan je makarantar ba. Habibti, Allah ni ma ban san me ya sa ba, kawai jina nake kamar mara lafiya. Kuma babu abin da ke min ciwo, kawai dai kin san jiki da jini." "Haka ne Ummi, to Allah ya sa mu dace, amin."
Nan suka ji knocking, Ummi ta buɗe, Abida ce. Bayan sun gaisa da Ummi ta ce Arifa ta zo su wuce. Ummi ta ce Abida, na gode sosai da kulawarki, amma don Allah ki bari zan ringa kawo ta kamar da. Haba Umminmu, sai dai in ni ma ba ki ɗauke ni ‘ya ba shi ya sa kika ce haka. Insha Allahu ni zan ringa tafiya da ita, in dawo da ita, kuma Momi ce ta tsara hakan ba ni ba. Ummi ta ce to Abida, na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi. Tabbas ba zan manta karamcinku ba gare ni. Amin Ummi, bye, suka tafi. Bayan Ummi ta gama gyare-gyarenta ta yi kiran momin Abida don yi mata godiya kafin ta je har gida. Ta amsa cike da mutuntawa. Ummi ta yi mata godiya sosai inda take nuna wa Ummi ba fa komai, ai shi ɗa na kowa ne. Suka yi sallama suna yaba hankalin juna. Hajar an tashi da wuri an haɗa wa Aniya breakfast. Sannan ta nufi sashensu don shirya ta, ko da ta je ta yi knocking aka buɗe. Nadiya ta gaishe ta tana ba ta hanya don ta shigo. A'a, har kin mata wanka ne? I, ai tun ɗazun ta dame ni wai kar Big Daddy ya riga ta shiryawa. Dariya suka yi, Hajar ta ƙarasa tana lallai Princess yau ta yi ƙoƙari, ni da na zo yi miki wanka. Nadiya ta ce ai yanzun sai ki shirya ta, ga ta nan. Ta tafi ta bar su a gurin. Aniya ta gaida Momi ta amsa tana tambayar ta how was her night? Ta ce lafiya lau. Nan da nan ta shirya ta ta fito tsaf da ita suka je falo ta zaunar da ita. Tana feeding ɗinta tana blackmailing ɗinta akan tana so ta raka ta makaranta don ta ga school ɗin da ta zo. Don ta ga school ɗin ta zo ta ganta during break ko za ta ji daɗi. Please dear, ki sa baki ko Daddy zai yarda ya je da ni, ko ba kya so na zo? Ina so Mommy. Akif ya sauko, kujera ya ja ya zauna, Aniya za ta taso ya mata alama da ta zauna ta ci abinci tukun. Hajar ta gaishe shi ya amsa da murmushi kawai. Tana ƙoshi ta gudu gurin shi tana "Daddy, I'm full, shall we?" Ya girgiza mata kai sai ta ce "Sorry Daddy, good morning." Ya ce morning. Yana tashi tsaye suka nufi hanyar fita, da sauri Hajar ta bi su ta ce don Allah za ta je. Saboda za ta kai wa Aniya abinci during break time. Bai ce mata komai ba, ganin haka ya sa ta karaya don ba haka ta so ba. This is her first step to win him over. Kallon Aniya ta yi kamar za ta yi kuka. Ganin hakan ya sa Aniya cewa "Please Daddy, let go with her." Ganin ba su tafi ba, da sauri ta ɗauko handbag ɗinta da already dama ta shirya wa fitar. Ta zagaya side ɗin Aniya ta zauna, driver ya ja mota suka nufi makarantar. Sun isa daidai su Arifa sun iso, so ganinta ya ɗau hankalinta har ta shige cikin school bai ankara ba. Aniya ta girgiza shi tana faɗin "Daddy, what are we waiting for?" Ya ce mata Uncle Mustapha. Bai kai ga rufe baki ba ya ƙaraso gurin mota yana tambayar shi ya suka tsaya a waje. Ai shi tuni ya zo yana jiransu a ciki. Musabaha suka yi, Hajar ta gaida barista, da mamaki ya juyo yana tambayar shi da ido. Sarai ya gan shi ya basar. Barista ya ce to madam, mu je ko? Akif ya ce no. Komawa ta ta zauna tana ma Aniya bye bye, sai ta zo during break ɗin. Okay, bye mommy. Tafiya ɗaya biyu ya tsaya ya juyo da sauri, direban ya ƙarasa. Ya ƙaraso, umarni ya ba shi kan ya maida ta gida, shi zai dawo da barista. To ranka ya daɗe. Ya faɗa yana juyawa, da sauri ya je ya tada motar ya ja suka yi hanyar gida. Inda su kuma su Akif suka je. Da za a sa ta kai tsaye ba tare da wani gwaji ba. Akif ne ya ce sam sai an gwada ta a kai ta ajin da ya dace da ita. Don haka aka yi mata aptitude test inda sakamakon ya zo daidai da za a iya sa ta primary four kenan. Sosai Akif ya yi farin ciki sannan ya roƙi a haɗa ta friendship da macen da ta fi ƙoƙari a ajin. Nan aka tafi aka raka ta class ɗin. Tsayawa suka yi shi da barista daga inda principal da kanta ta shiga. Bayan sun gaishe ta ta yi introducing Aniya sannan ta kira Arifa ta ce ga ƙawa nan, duk abin da bata gane ba ta yi guiding ɗinta. Ta amsa da okay ma. Sosai Akif ke jin daɗi kuma shi ma dole ya ƙulla abota da ita. Don yarinyar ta shiga ranshi sosai. A haka suka fito da barista ya faɗa mai komai ya kammala na gyaran gidansu. Ko yanzun za su iya komawa. Ya ƙara da ba shi shawarar ya dawo da Nasir cikin gidan yadda za su ringa kula da duk wani movement nashi. Ya yi na'am da hakan 100%. Sun ci gaba da hira har suka isa gida. Da soyayya.
Arifa ko da aka tashi break ba ta ga wacce aka bata ba da sunan ta ringa guiding ɗinta. Ta ga an zo an kira ta, so ko bi ta kanta ba ta yi ba, suka ci gaba da sabgarsu da Abida har aka dawo break, inda ta ga Aniya da wasu yaran ajin marasa ji wanda suke taƙamar kuɗi. Nan Abida ke cewa, cap, ai ko na san in dai su za ta kula to ba za su taɓa shiryawa ba. Arifa ta ce ke ma kika damu da su. Malami ya shigo aka ci gaba da karatu har lokacin tashi. Abida suka dawo gida ta ci abinci take ba wa Ummi labarin makaranta da newcomer da aka kawo, komai dai da ya faru ta faɗa ma Ummi. Ummi ta ce kusan amana fa aka baki, dole ki kula da ita. In ta ƙi ki je ki faɗa musu ba za ki iya ba saboda kina tsoron alƙawari. To Ummi, yaya sunanta ne? Ni na ma manta ban ko san sunanta ba. To shi kenan, kin kyauta. Zan tambaya gobe. Amma na ga kamar tana da rawar kai ne. Ummi ta ce oh, ke gani ɗaya har kin yi judging mutum to har kin yi judging mutum? To na bari, da dai ya fi. Ummi, wai yaushe Amma za ta zo? Ta ce cikin week ɗin nan. Oho, ni ma ban sani ba, sai ki yi ta kallon hanya. Ai Ummi na tashi Arifa ta ɗau wayarta ta ce bari ta tambayi Grandpa tunda ya ce duk abin da take so ta kira shi. Dialing ta yi ta yi ringing har ta tsinke bai ɗauka ba, ta sake kira nan ma shiru. Ta kira na uku ta ji shiru, sai ta ajiye zuciyarta babu daɗi. Nan Ummi ta fito take tambayar ta ko lafiya? Ta faɗa mata Grandpa ta kira. Ummi ta ruɗe amma ta yi ƙoƙarin dannewa. Ta ce mata ta daina kiran shi yanzu, in ya ga missed call hankalin shi ba zai kwanta ba. Ta ce to na daina Ummi. Akif ko da ya je gida ya faɗa musu zuwa la'asar za a tare a can sabon gidan, an gama komai. Sai Amma ta ce a'a, ya bari tukun ba yanzun ba. Bai mata musu ba ya amsa da to, amma yanda kike so haka za a yi. Ya ce to Amma, yanda kike so haka za a yi, thanks. Anty Murja ji take kamar ta shaƙo Amma, ta ƙosa ta koma gidan nan, ta gayyato ƙawayenta ta haɗa ƙwarya-ƙwaryar liyafa na kece raini. Don tana so ta nuna wa da yawan mutane wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Hamma ne ya zungure ta saboda Akif na ta magana ba ta amsa ba. Firgi ta juya tana hararsa, ya nuna mata Akif ya ce shi ke magana. Ta juyo tana yaƙe, dama cewa na yi ki faɗa wa Nasir tunda mun dawo shi ma ya dawo cikinmu. Mu zauna guri ɗaya ko? Amma ban san ko hakan ya miki ba. Wani murmushi ta saki ta ce a'a a'a, ai ka san ba mu da burin da ya wuce mu gan mu guri ɗaya tunda wannan umarnin iyayenmu ne. Nadiya ce ta tashi ta bar gurin ranta babu daɗi ko kaɗan, don ta san in zamansu guri ɗaya ya kama shi kenan zai takura wa rayuwarta fiye da tunanin mai tunani. Anty Murja ta raka ta da harara, haka ne. Ya ce to kya faɗa masa ki ji ra'ayin shi don kar abin ya zama da takura ko? A haba haba, ai shi ma burin shi kenan ya gan shi cikin ahalinsa. Ya ce to shi kenan. Ya wuce sashinsa ya bar su nan a zaune. Anty Murja na tashi. Anty Murja ma tashi ta tana murmushi. Tana murmushin nasara, ko ba komai ɗanta zai dawo gabanta. Don Allah ya sani ba ta ƙaunar matan shin nan ko kaɗan. Babu abin da ta sani sai yashe mata ɗa. Anty Murja kenan. Al'amin ya yi wa Amma sign ya tashi ya tafi, sai kuma yake tunanin ko ta fahimce shi kuwa. Don haka ya dawo falon ya tadda daga ita sai Hajar da Hajja Inna. Ya miƙa mata waya ya ce ana son magana da ita, ya yi gaba. Ya je da niyyar kiranta ya ga kiran Ummi har uku, so amma ya kira. Kawai ce mata ya yi ya ga missed call har uku. Mu je yanzun kawai amma kar ki fita da mota. Ya kashe. Tashi ya yi ya ɗau hula ya saka ya sha manyan kaya, sannan ya yi wa Akif message ya ce zai je zance ko da madam za ta tambaya. Akif bayan ya yi dariya ya mai reply da a dawo lafiya, a gaida new aunty. Al'amin na fita ya ɗau mota ya fita ya bar layin, sannan ya tsaya jiran Amma. Bayan ta ga fitar shi ita ma ta ɗauki ‘yar purse ɗinta, ba ta yi wa kowa sallama ba ta fice, don haka ba wanda ya san fitarta in ba ma'aikatan da suke zirga-zirga a tsakar gidan ba. Kuma direbobin gidan da suka ga ta fito sun tambaye ta ko a fito da mota, duk ta ce musu a'a. Don haka tana fita ta tsaida mai napep.
Suna shawo kwana aka yi sa'a Al'amin ya gansu, so nan ya hau shi ma ya bar motar da ya fito da ita a jiya a wani gareji da ke gurin. Tambayar Amma ya yi ko ta fito da waya, ta ce mai ai ce masha Allah. Shi ma ya baro wayar da main line ɗin shi take a mota. Nan suka tattauna wasu 'yan sirrika kan yadda za su ɓullo wa lamarin har suka ƙaraso gidan. Ummi ce zaune da shalelanta suna hira wanda yawanci a kan zumunci ne, sai suka ji knocking. Ummi ta tashi don buɗe ƙofa, Arifa na biye da ita. Ai Ummi na buɗewa Arifa ta yi wani tsalle cike da murna. Ta ɗafe Amma da ke tsaye a farko, faɗi take oyoyo 'yar tsohuwa, oyoyo 'yar tsohuwa. Amma ta ce ja'ira sake ni kar ki yada ni. Kin ƙi bari ma ko shigowa na yi. Sake ta tai tana ɓata rai wai ita ta ma manta fushi take da ita. Hamma ne ya ce da kyau princess, wato kin ga Amma ni ko ganina ma biki ba ko? Amma ce ta kamo hannun Ami ta ce ai na bar maka ita, ni ta 'yata nake yanzu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.